أجمعين. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine majalisinmu na uku na majalis na dirasa da kuma karanta littafin Sunanul Imamin Nasa'i, Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i, Allah ya rahamshe shi. Duka duka idan ba a manta ba, hadisai biyu muka karanta kawai. Yau idan Allah ya yarda muna so mu yi, in zai yiwu, mu samu hadisai uku mu karanta su, mu yi sharhin su. Kuma kun san majalisin kan so ya mai da hankali kan rijal, mutanen da ke cikin isnadin, don sanin su muhimmi ne ƙwarai da gaske. Tsora ko da ya ɗauke mu lokaci babu komai, almuhim mu gane saƙon da ke cikin Sunan Nasa'i da sauran littattafai na malaman sunna. Allah ya saka musu da alkhairi, mu ma Allah ya saka mana da ƙoƙarin ji da kiyayewa da kuma aiki, ya azurta mu da neman ilimi mai amfani. Muna tawassuli da irin wannan majalisi, ya Allah ka ji kan waɗanda suka riga mu zuwa ga Allah da rahma, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. To mai jan bakin Allah ya sa sun tafi a wato wata janaza a Wudil, da aka bai samu daman dawowa ba. Saboda Abu Muhammad Yaqub ibn Harun Al-Falladani, wanda lecturer ne a ABU Zaria, zai karanta mana a cikin ɗaliban masu matuƙar muhimmanci, masu ba da himma kan neman ilimi, zai karanta mana daga inda muka tsaya. Saboda haka kai tsaye sai mu je ga hadithinmu na uku. An gane ko? Hadithin babu kaifa me kaifa yastak. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب كيف يستاك. قال: أخبرنا أحمد بن عبدة قال: حدثنا حماد بن زيد قال: أخبرنا غيلان بن جرير عن أبي بردة عن أبي موسى قال: دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يستن وطرف السواك على لسانه وهو يقول: أع أع.
Wannan hadithi shine hadithi na uku, kuma al'imamun Nasa'i, kamar da bayani ya gabata a baya, shi yake da irin wannan salo na akhbarana, akhbarani, haddathani, haddathana. An gane ko? Cikin bayanin da na yi a hadithinmu na farko ko satin da ya wuce, akwai ɗan gyara da zan yi ma kaina, domin na ambaci Qutaybah bin Sa'id da ya ce ya samu daga Sufyan, har nake cewa ba Sufyan Thauri ba ne, Sufyan ibn Waye ibn Uyayna. Jamil. To sai nake bambanta cewa shi Qutayba ya rasu Sufyan Thauri, ko kuma Qutayba yana da shekara 17 lokacin da Thauri ya rasu. Ba haka ba ne, shekara 12 ne. Mantuwa ce na ƙara biyar, wato ƙasa ma yake, he was much younger sama da abin da ainihin na faɗa. Wallahu alam, astaghfirullah. Tayyib. Baya ga nan, jazakumullah khair. Yake cewa akhbarana Ahmad ibn Abda. In kuka kalla da kyau a cikin wannan babi, kitabu tahara, babi yaya ma annabi ke aswaki, ka duba, kalli tsintsince magana tasu da tacewa ya yake, domin kar ka ɗauka cin aswaki ga magarin abu ne. Akwai yadda suna ta karantar, kuma idan ba haka muka yi ba, ka ci ice ne kawai. Yana da wahala ka samu sunan wanda ya raya sunna a cin aswaki. Allah kar ka sa aiki mai zama na banza, ya rabbal alamin. Saboda kaga ita ibada na buƙata abu uku. Farko, an ce ka yi. Na biyu, yaya ka yi. Na uku, dan wa ka yi. Duk ibada ta tara to hatta cin aswaki akwai kaifa. To shine Imamun Nasa'i ya kulla wannan babi. Kuma subhanallah, a farkon littafin nan Nasa'i sai da ya Ya koro hadisai kan aswaki ɗaiɗai, hadisai guda bakwai. Ku kalla da kyau. Baya ga babin farko, duk sauran akan aswaki ne. Ya kamata aswakin nan ka bashi muhimmanci kuwa, saboda banza ba ta kai zomo kasuwa. To da dalili da hikima da azanci. To kamar da muka saba, mazajen da ke cikin isnadin mutum nawa ne? Ku duba da kyau. Ahmad ibn Abda ko Hamad ibn Zaid, Ghailan ibn Jarir, Abi Burda, Abi Musa. Mutum nawa? Sannan kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama mai kenan? Khumasi. Mun taɓa samun khumasi a baya, hadisai biyu suka wuce. Akwai ruba'i, ba mu dai samu hadisi thulathi ba tukun, mai mutum uku. Waɗanda ke cikin isnadin, na farko malam ya ce akhbarana Ahmad ibn Abda, Ahmadu dan Abda shine Ahmadu ibn Abda ibn Musa al-Basri, mutumin Basra, kuma ana masa alkunya da Abu Abdullahi al-Basri ad-Dabbi. Ya mutu ko ya rasu a shekara ta 145. Imamun Nasa'i ya ce thiqa, amintacce ne. Shi kenan kaga ya tsallake test na Imamun Nasa'i, tunda har ya shigo da ya ce thiqa ne, amintacce ne. Al-Imamu Abu Hatim ya ce thiqatun, amintacce ne. Al-Imamu Zahabi cikin littafinsa Al-Kashifu ya ce hujja, ai wannan malamin hujja ne, a karɓi hadisinsa. Subhanallah. To kun ji mutum na farko kenan da irin yabo da ya samu. Wato kowane mutum da Nasa'i ya sa sai da fai tace shi, saboda suna ganin ka ce da mu annabi ya ce, sai mun san suwaye ma suka faɗa tukun, sai an tabbatar da nagartansu, ba haka kawai aka kwaso aka zuba su ba. Saboda ka ilmin rijal muhimmin lamari ne wajen gane ingancin abin da aka danganta ma annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mutum na farko kenan. Mutum na biyu shine Hammadu ibn Zaid. Haka ne? Hammadu ibn Zaid shine Hammad ibn Zaid ibn Dirham, ibn Dirham al-Azdi al-Jahdami. Wannan shine alkunyarsa. Ana masa alkunya kai da Abu Ismail. An haife shi a shekara ta 98 ko shekara, akwai shakka cikin lokacin haihuwarsa. Sannan ya rasu a shekara ta ainihin 177 ko 179. Hammad ibn Zaid kenan. Wannan malami Hammad ibn Zaid, Ibn al-Junayd ya ce a gabana aka tambayi wato ainihin Yahya ibn Ma'in, ka ce gafata malam, me zaka ce game da wannan mutum? Muna son mu rawaito hadisi wurinsa. Kuma shi Yahya ibn Ma'in in ya wanke ka to magana ta ƙare. Da ya ce o wannan malami Hammad ibn Zaid, sai yake cewa da Hammadu ibn Salama da Hammad ibn Zaid, malam wanne ka fi so? Tacewa. Muna da manyan Hammadai biyu, Hammad ibn Salama da Hammad ibn Zaid. Kamar Sufiyanai guda fitattu, Sufyanu Thauri da Sufyan ibn Uyayna. Jamil. Kuma dukkaninsu nagartattun malamai ne. Sai aka ce da Hammad ibn Salama da Hammad ibn Zaid wanda ke cikin isnadin yanzu, wanne ka fi so akramakumullah, misali a harshen mu ta zamanin yau? Sai ya haya sai ce Hammad ibn Zaid ahfaz, in dai ƙwarin hadda ne to Hammad ibn Zaid ya wuce Hammad ibn Salama. Ya ce amma kuma idan maganar aminci ne da a karɓi mutum, to Hammad ibn Salama yana gaba. To wanne ne ba wanne ne ba? Wanne ne ba wanne ne ba? In dai thiqa ne to Hammad bin Salama. Idan ko wato zunzurutun hadda ne, Hammad ibn Zaid. Shin wannan yabo ne ko suka ne? Yabo ne diye musu. Saboda haka yana cikin isnadin mutum na biyu. Sannan kuma Imamu Zahabi sai faɗa cikin Al-Kashif littafinsa akan wannan malami, ya ce Hammad ibn Zaid ahadul a'lam, ai ɗaya daga cikin fitattun malaman duniya ne. Kaga wannan yabo ne. Sannan kuma ya ce wa kana yahfazu Hatta yushbihu al-ma. Shi hadda yake kama ana zubar da ruwa kawai. In yana karatu sar kamar ruwa na zuba. Hammad ibn Zaid. Ƙwarin wato maye ne, ƙwaro ne to. Bayanan zamani kenan ba? Ko? To haka ainihin ya be shi. Al-Imam al-Ijli sai ce Hammad ibn Zaid thiqatun thabtun fil hadith. Indai hadisi ne ka sha masa tuta kawai ko ka sha masa ruwa kawai. Wa qala aidan, al-Ijli ya sake cewa Hammad ibn Zaid yana da hadisai 4,000 da ka yake kawo su, baya kallon littafi. Saka da sa'i ya kawo shi nan kar ka ɗauka wasa ne. Sannan ya ce ainihin walam yakul lahu kitabun, ba mu san yana da wani littafi rubutacce ba, ba shi da littafi, shi tsabar hadda ne kawai. Hammad ibn Zaid. Ibn Hajar sai sake faɗi cikin Taqribut Tahzib, ya ce thiqatun thabtun faqih. Thiqatun thabtun faqih. Ai thiqa ne, amintacce ne, masanin fiqhu ne. Kila sai ya ce an ce ya makance a ƙarshen rayuwarsa, Darir. Ƙwarai ɗaya daga cikin malamai ya faɗi haka. An ce qad adarra fi akhir hayatihi, sai ce wala'allahu tara'a alaihi li'annahu sahha annahu kana yaktub. Sai ina tsammani makantar ta same shi ne daga baya, in ba haka ba ai da yana rubutawa. Mutum na biyu kenan. Mutum na uku shine wa a cikin isnadin mu shine Ghailan. Ghailan Ibn Jarir al-Ma'wali al-Ataki. In ka ce al-Ataki, abokin nasabtaka wane ne? Imam Shu'ba. Dan shi ma Ataki ne, ko mutumin Basra ne. Ya rasu a shekara ta 129. Imamun Nasa'i ya ce ai wannan ma mun jinjina masa. To kaga ya tsallake. Sannan kuma sai mutum na gaba, al-Imamu Abu Burda. Shi Abu Burda ɗan gidan Abu Musa al-Ash'ari. Abu Burda ba ɗansa ne, sunansa Al-Harith, ya rasu a shekara ta 103 ko 104 ko 107. Al-Ijli ya ce thiqa, amintacce ne. Ibn Hajar shi ma ce thiqa ne. Sai mutum na nawa wanda kaga sahabi ne, tunda an ce Abu Burda ɗan gidan Abu Musa, so kai tsaye sai ce shi kuma daga baban shi. Wane ne baban nan shi? Abu Musa ya sunan shi Abdullahi ibn Qais, asalin sunansa kenan. Abdullahi ibn Qais ibn Sulaim ibn Hadar ibn Har Amir ibn Itr ibn Bakr ibn Amir ibn Udhr ibn Wani Najiya ibn Mahira ibn al-Ash'ar. Ashe Abu Musa al-Ash'ari, me yasa ake ta al-Ash'ari? Saboda tsakaninsa da kakan shi al-Ash'ar mutum 12 ne. Sai ya ɗauko asalin sunan kakan shi, kamar da ake ce ma ainihin Imamun Nasa'i, la ba Nasa'i ba kai, Imamu Shafi'i ash-Shafi'i. Ai kaga sunan kakan kakan kansa ne Shafi'u. Amma shi sunan Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris ibn Uthman ibn Shafi. Yace da shi ash-Shafi'i ne. Araftum? To tunda mun samu mutum biyar daga sahabi sai wa? Ai sai an alihi wa sallam. To sai nassin hadisi shi muka ji. Abu Musa al-Ash'ari ya ce dakhaltu ala Rasulillah. Naje gun manzon Allah, shine dakhaltu, naje wurinsa. Wa huwa yastannu, alhali yana cin aswaki. Shi ma'anan yastannu sanya aswaki akan asinnu haƙori. To nan sai ya gaya mana yayi aswakin. Wa tarafu siwaki ala lisanihi, gefen aswakin yana kan harshen shi. Na manna da aswakin misali, gefen aswakin shine tarafu as-siwak. Mu ɗauka ko da dai nawa ba arak ba ne, wato yana gefen aswakin yana harshen. Kun gane? Wa huwa yaqulu, yana cewa a a a, kamar zai amai.
A wata ruwa ya tahawwa. Wannan ruwayar kenan. A ruwayar Bukhari a alhamza ce ta fara zuwa kafin ainun. Amma ruwayar Nasa'i ainun ta fara zuwa a. A wata ruwaya in ji Asinde ikh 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 ikh. To an nuna maka ga methodology na cin aswaki. Ɗaya kenan. Asindi sai ce yana cin aswakin ne kuma sama da ƙasa. Ashe haka ake cin aswaki vertically, ba horizontally ba. Masu cin aswaki suna wani haka goga, ana ta goga haka na misali. Eh to amma yanda sunna ta nuna shi, wallahi jiya sai wani ke gami ya ce a ya ce na je asibitin Shika a Zariya ne, na je ne a duba min lafiyar haƙori. Sai likitan ya ce ku ringa cin ainihin brush sama za ku ringa yi, sama da ƙasa ka za ku ringa yi. Sai haka aka faɗa. Ka je ka samu dentist, in cin asuwaki haka za ka ringa yi, saboda baka wato ainihin hatta shi kansa broshi. To ballantana kuma ga kun gane ko? Sama zuwa ƙasa, ba dama zuwa hagu ba, a kaikaice ba, a tsatsaye ne alal misali. Sannan ya nuna mana yadda yake cin asuwakin da gaske ne, har yana fidda wannan kuka ko ka ce sauti daga maƙogwaronsa sallallahu alaihi wa sa'i ko a ruwayarwa haka Muslim da 54 na Bukhari da huɗu Muslim da huɗu. Abu Dawud ya fidda wannan hadisi ma cikin hadisi mai lamba 49. Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisin hadisi mai lamba dubu goma sha ainihin tara da ɗari bakwai da kuma talatin da huɗu. To wannan hadisi shine na uku. Ya nuna mana yadda ake cin aswaki da kaifiyarsa. To wasu na magana, shin aswaki yaya tsawonsa? Sai dai mu ce zai fi kyau ka nemo aswaki arak. Kuma aswaki a ci shi a lokaci biyar. Lokacin da za ka fara karatun Ƙur'ani ka ci aswaki, saboda hanyar.
فكلاهما سأل العمل. قلت: والذي بعثك بالحق نبيا ما أطلعاني على ما في أنفسهما، وما شعرت أنهما يطلبان العمل، فكأني أنظر إلى سواكه تحت شفته، فكأني أنظر إلى سواكه تحت شفته.
Hal yastaku al-imamu bi hadrati ra'iyatihi? Shin ba laifi ba ne ka ringa cin aswaki gaban almajiranka, gaban talakawanka? Tambaya yi ya nuna maka cewa eh, haka din ba laifin, saboda dalilin hadisin da zai koro. Wannan hadisi kamar da muka saba za mu ambaci mazajen. Sai dai wannan hadisi har wa yau al'imamu an-Nasa'i ya sake ambaton wannan hadisin can kusan ƙarshen littafin. Na ce da ku duka duka littafin hadisai nawa ne? 5785, 5785. Yanzu duka duka muna da hadisi na huɗu kenan daga cikin hadisai 11,770 cikin Al-Kubra ya fitar da su, wanda mun ce ba almajirinsa ba ne Ibn Sunni, sabanin ra'ayin Imam Zahabi wanda ya haka. To wannan hadisi na huɗu ya sake ambato shi a hadisi mai lamba 5382, can kusan ƙarshen littafin kenan, saboda wata alaƙa da ya gani tsakanin da kuma sai da ya musu babi daban-daban. A can sai masa babi da babu tarki isti'mali man yahris al-qada, babi da ke magana akan a hana mutum kwaɗayi, hana mutum aiki in ya nema, saboda munasaba. Amma a nan wurin sai masa tarjama daban, ya ce me babu me Hal yastaku al-imamu bi hadrati ra'iyatihi. Ya ambaci mazajen da ke ciki wanda mun ji su. Farko ya ce me? Farko akwai wa? Amru ibn Ali ibn Bahar. Duka duka mutum nawa ne ciki? Mutum nawa ne? Mutum shida. Kenan sudasi ne. Araftum? Amru ibn Ali ibn Bahar ibn Kunais Abu Hafs al-Fallas. An haife shi shekara 100 da wajen 60. Ya girma Imamu Ahmad da shekara 4 kenan, kuma ya rasu a shekara ta 249. Shi wannan malami Ibn Ma'in sai ce saduqun, ai mutum ne mai gaskiya, ba mu da matsala da shi in kun gan shi a cikin saduq. Imamun Nasa'i sai ce thiqatun sahibu hadithin hafizun, ai thiqa ne, ma'abocin hadisan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga ya samu yabo mai kyau. Sai mutum na nawa? Sai mutum na nawa? Yahya ibn Sa'id. Yahya ibn Sa'id wanne ne? Yahya ibn Sa'id al-Ansari ba shi ba ne. Yahya ibn Sa'id ibn Farrukh al-Qattan kenan. In kaji an ce Yahya al-Qattan to shine. Yahya al-Qattan ya rasu a shekara ta 198. Shu'ba ibn al-Hajjaj. Shu'ba in ka ɗauke shi, shi kansa jigo ne. Abdurrahman ibn Mahdi ya ce a gabana wata ran aka dinga ja in ja tsakaninmu da Shu'ba. Sai suka ce to shikenan, waye zai zama alƙali? Sai suka ce ku zo mu je gun Yahya ibn Sa'id wannan malami. Suka tafi, Yahya ibn al-Qattan sai yanke hukunci ce Shu'ba kai ne baka da gaskiya. Me Shu'ba ya ce? Sai ce wa man yutiqu naqdaka ya ahwal. Yace ya kai mai harara garke, saboda Yahya ibn yana da harara garke. Ba aibi ba ne, kirarin sa kenan. Sai ce to algafata malam, waye sai ja in ja da kai, ai kai mutum ne rumbun gaskiya ne. Wannan yabo ne ko suka ne? Yabo ne. Shu'ba ebe ka haka? Kamar kai ne a ce to wane ya zama alƙali tsakaninmu, da ya yanke hukunci bai maka daɗi ba ka ce in dai wane ne ai ba shi da son zuciya. To wannan yabo aka yi maka ko kuwa? To wannan malamin shine Yahya ibn Sa'id al-Qattan kenan. Kuma Ibn Maharas sai ce kana wallahi thiqa, sai da rantsi da Allah. Yace Yahya ibn Sa'id babban limamin nan, na rantsi da Allah amintacce ne. Yabo ne ko ba yabo ne? Imamun Nasa'i ma abocin littafin mu sai ce Ibn Sa'id, tunda ai malamin sa ne shi ma, sai ce ai thiqa ne, mardi yardajje, dan haka ma na ruwaito hadisin sa. An gane ko? Sannan kuma sai mutum na nawa? Qurratu ibn Khalid. Ya samu daga Qurratu ibn Khalid, shine As-Sadusi Abu Khalid, ya rasu a shekara ta 155 ko 154. Yahya al-Qattan da mu ƙara maganarsa, shi kuma sai faɗa game da wannan malamin, tunda malamin sa ne. Sai ce kana Qurratu ibn Khalid indana min athbata shuyukhina. Ai cikin malamanmu wannan malamin yana daga cikin waɗanda muka sallama musu, muka amince da su. Sai malami na gaba shine wa? Humayd ibn Hilal ibn Hubayra. Shi kuma ya ce thiqatun, ya ce yau mutum irin wannan ku tsaya ma kuna tambaya wane ne shi? Amintaccen mutum ne. Sai Abu Burda, bayani ya gabata akan shi. Sai Abu Musa, bayani ya gabata akan shi. To sai kuma nassin hadithin. Hadithin na cewa, inji Abu Musa, ya ce aqbaltu ila nabi, naje gun annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa ma'i rajulani min al-ash'ariyyin, tare da ni akwai wasu mutane guda biyu, su ma ash'ariyawa ne. To ai shi ake ce da shi Abu Musa al-Ash'ari. Me ma'anar ash'ari? Ai na gaya muku, Kakan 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 shi ne. Tsakaninsa da al'ash'ar kakan shi, ce da ku mutum nawa? To 'ya'yan wannan gidan sai ce da su al'ash'ariyun, kamar ka ce alasawa misali. To shine ya ce na je gun annabi, akwai wasu ash'ariyawa danginsa kenan suna tare da ni. Da muka je, na'am, ɗayansu na hannun dama na, wal akharu an yasari, ɗaya kuma na hannun hagu. Wa rasulullah, alhali a lokacin manzon Allah kuma yastaku, yana aswaki. To kaga mahallin shahidin Imam An-Nasa'i kenan. Mutum yayi aswaki gaban talakawansa, almajiransa, sahabbansa, annabi yayi. A lokacin yana cin aswaki. Fakilahuma sa'ala al-amal, kowannen su ce ya rasulullah, ka naɗa nin za alƙali muna, ka bani alƙalanci a ƙasa kaza. Haka sai ɓata ma Abu Musa rai, ya ce a to ai ni wallahi ban san za ku zo ku yi min haka ba, ni ban ɗauka abin da zai kawo gaban annabi kenan ba. Qultu, yana da ya buɗe baki sai ce wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyya, na rantse da sarkin da ya aiko ka da gaskiya ya rasulullah, ni fa ma atla'ani ala ma fi anfusihima, ba su gaya mu abin da ke ransu ba. Da za su zo wurinka neman aiki da ban kawo su ba ya rasulullah, ban sani ba ya rasulullah. Yana ba da uzuri. To wannan hadithin ne Nasa'i ya sake kawo shi, na gaya muku hadisi mai lamba 5380 da nawa biyu can ƙarshen littafin. Sai babi da ke magana kan wanda aka hana shi aiki in ya nema. To amma anan ya kawo shi ne akan yana cin aswaki. Ka duba, za ka ɗauki hadisi ɗaya sai su yi masa babi babi daban, saboda kowane text zai iya baka ma'ana da yawa. Kun gane ko? Da haka ne suka ce in kana neman masana fiqihu, malaman hadisi ne kan gaba. Har suka ce fiqhul Imam al-Bukhari fi tarajumi abwabihi. So wanda suke cewa malaman hadisi ba su da fiqihu, wannan zance ne kawai. Har suna zagi malaman hadisi waɗanda ke ɗauke da tutar Annabi Muhammadu. Wai hawamilu lil asfari la ilma indahum bi jayyidihi illa ka ilmi al aba'iri. Malaman hadisi, to me fiqhu? Kana tsammanin ra'ayi shine fiqhu? Ai ka kalli hadisin manzon Allah ga abin da yake nufi, kaza kulo hukunci shine hakikanin fiqh. Aftum? Saboda haka ya jama'a, sai ce wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan ma atla'ani, ni ba su gaya mu abin da ke zakatun su ba ya rasulullah. Wa ma sha'artu annahuma yatlubani al amal, ni ban fahimci aiki suka zo nema ba ya rasulullah. Fa ka'anni anzuru ila siwakihi, ina kallon aswakinsa. Kaji fa a lokacin da yake wannan ya ce idana na kallon aswakinsa, in ga ya position din aswakin ta shafatihi, har aswakin ya dan fito yana ƙarƙashin leɓensa haka. Ya nuna maka ashe sama da ƙasa ne, ya ƙara tabbatar maka sama da ƙasa ne. Haka ma likitoci suka ce. Araftum? Wato qalasat, wato ya fito, shine qalasat kenan, saboda gajartan aswakin har ya fito ƙarƙashin mai bayan leɓe. Faƙala, sai ya ce, wane ne ya ce? Sallallahu alaihi wasallam. Me ya ce? Sai ce inna la au lan nasta'ina. Ya ce kaga mu. To da ya ce mu, shi kaɗai yake magana sallallahu alaihi wasallam. To ya ce mu, Allahu alam. To ai abin da ya faɗa shari'a ce gare mu ai gaba ɗaya, ko kuwa? To ashe mu ɗin nan sai ka fahimci ni kasancewa ta annabin Allah shikenan sallallahu alaihi wasallam, ni in ji sallallahu alaihi wasallam da masu zuwa bayana mabiyana, to ga yanda muke, ba ma ɗaukan aiki mu ba wanda ya nuna kwaɗayinsa. Tirka shi, tirka shi. Ai kun san me yasa nace tirka shi ai ko? Yau ne ma aikin da gudu muke yi, har da ba da cin hanci. Wallahi wani yaro ya zo ya dame ni, don Allah malam nema aiki nake kaza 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 a Abuja. Nace to me zan iya maka? Sai ake gaya min, aka ce to ai wannan ma'aikatar Wannan na faɗa abin yana yaɗuwa ne. Suka ce ba aikin ne babu ba, amma an ce da yaron in za ka ba da miliyan 2 ga offer ready made, ba da miliyan 2 a gurza maka appointment letter khalas. To saboda girman Allah, miliyan 2 a bashi aiki? Abin ya koma ana ma kasuwanci ne da shi. Yaron da ke da ƙwaƙwalwa da fahimta da ganewa da cancanta an hana masa aiki saboda ba ɗan kowa ba. Akwai 'ya'yan da ake gaya mana suna ma shiga university kafin su ƙare aikin Najeriya su ne kawai. Allahu akbar. Wani har ma aikin ma sai ya zaba. Ga ɗan talaka da ke da cancanta da qualification ana mai. Allah ka gyara ƙasar mu. Amma suka ce in dai aiki wuri ne da babu wanda fa zai iya sai kai, wanda duk aka bashi zai yi kwaba da kwaribi, to ba halatta kuma kai shiru. Shi nan ya zo gun annabi sassan, ya san annabi yakan ce kai na tura ka alkali a ƙasa kaza, kai ma ƙasa kaza. Sai suka yi kwaɗayin haka. Abu Musa ya raka su, suka faɗa, sai ce kai ma'ana haka za ku yi min? Ya manzo Allah, wallahi ban san niyyarsu ba kenan. To shine sai ce da su me? Inna la aw lan nasta'ina ala al'amali man aradahu, walakin idhhab anta. An gane? Ba za mu ba wanda ya nema ba, amma kai je kana naɗa ka alƙali. Wane ne kai ɗin? Abu Musa. Bai nema ba, madalla. To kun gani ko? Kaga shi da ya shiru sai samu. Su da suka yi azarbabi suka tashi babu. Walakin amma kai anta ka tafi na naɗa ka, ka zama kai ne alƙali. Fa ba'athahu ala al-Yaman, ya tura shi ainihin Yaman ya zama alƙali a wannan wurin. Thumma ardafahu Mu'adh ibn Jabal, daga baya ya sake aika masa da Mu'adh. Kusan lokacin da Mu'adh ya bar Madina, annabi ya aike shi sallallahu alaihi wasallam. Amma ku sani kafin zuwan Mu'adh sai da Abu Musa ya fara zuwa. Mu'adh ibn Jabal lokacin da zai tafi Yaman, sai manzo Allah ya kira shi, ya ce ya Mu'adh, zan tura ka gun mutane da sun karanta littattafai. Idan ka tafi Yaman, farkon abin da za ka fara koya musu, ka kira su zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah. Fara da tauhidi tukun, kar ka fara da sallah ko zakka, domin tauhidi shine jigo, shine harsashi. Ya ce Mu'azu, za ka tafi, mai yiwuwa sai dai ka zo ka tadda kabarina. Kuma Allah abin da ya faru kenan. Mu'azu ya tafi with heavy heart, yana kuka. Ilai ko abin da ya faru kenan. Mu'azu bin Jabal, ɗaya daga cikin fuqaha sahaba. In kana ne masana fiqhu na sahabbai, in ka ce Mu'adh yana cikin su. To su biyun nan su aka tura Yaman. Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais da Mu'adh. Waɗancan kuma al-Ash'ariyun da suka zo nema, kaga ba su samu ba. Ya aika da Mu'adh, shine ardafahu a bayansa kenan. Allah ya ƙara musu. Kenan ina mahallin shaɗin mu? A fili yake ai misali ko? Cin asuwakin da yake yi a gaban waɗannan mutane ash'arin da kuma sahabbansa. Na gaya muku wannan hadithin ya sake kawo shi can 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 can, hadisi mai lamba 5380 da nawa, wanda shi ne ma ya fito da mahallin shaɗ misali ƙarara. Dan a can sai da ya babin da ke magana kan hana ma wanda ya nuna azarbaɓi a bashi aiki. To shin mutum ne sai ce jama'a ni tela ne, ku kawo min ɗinki na iya, ya shigo cikin hannun? Na? Sai mu ce a wannan ai sana'a ce yake tallatawa. Ya ce duk waɗanda suke da biki na aure su zo, na iya video coverage misali. It's not bad. Professionalism yake tallatawa. Amma da Allah ciyaman a bani kwangilan kwalbatin unguwanmu misali kawai nake bara ku misali. To shine irin abin da zaka ce a bai kamata mutum ya nuna kwaɗayin haka ba. To matsalar da muke fama da ita misali a Nigeria, saboda dole hadisan mu kalli alaƙar su da halin da muke ciki.
Wani zai ce to idan ka ce za ka zauna ba za ka nema ba, misali wani zai faɗa, ƙasan nan dai tamu ce, za a turo kuɗaɗe maɗuɗai masu yawan gaske, in mun tsaya gefe abokanan zamanmu a kudu sai su kwashe kwangilolin, ba lallai ba ne kuma su yi mai kyau, ko kuma tsaya za a ba wani kwangilan amma an tabbatar da kha'ini ne, yana da bayanai a baya an bashi, ya je ya zuguguta kuɗin kwangilar kuma ya ƙarya, hanyar duka-duka ba ta kai wata ɗaya ba ko shekara ɗaya ba ta lalace. Kai kuma kana da kayan aiki, lambarka an kaɗa maka ita da ƙararrawa kan gaskiya da nagarta. To idan kai shiru aka bashi, jama'a za ta cutu gaba ɗaya. Dan dole ka yi magana, sai ka yi aiki da ƙa'idar da ke cewa as-sukutu alal munkari munkar, sukutu alal munkar lil qadiri munkar. Shuru kan munkari ga wanda ke da iko canza shi ma munkari ne. Da fata an fahimci saƙon wannan hadithin da kyau. Wannan hadithi da muka ji shi yanzu hadithi ne tabbatacce ingantacce, mun ji ingancinsa. Al-Imam al-Bukhari ya fidda wannan hadisi a wurare kamar guda huɗu. Hadisi mai lamba 2261, haka hadisi mai lamba 6923, haka hadisi mai lamba 7149, haka hadisi mai lamba 7156 cikin Sahih Bukhari. Sannan Muslim ya fidda wannan hadisi shi ma har wayo a wuri biyu, hadisi mai lamba 1733 da hadisi mai lamba 1820 da ainihin wato huɗu. Haka Abu Dawud ya fidda wannan hadisi shi ma har wayo hadisi mai lamba 2930 da hadisi mai lamba 3500 da kuma 79 da hadisi mai lamba 4350 da ainihin wato huɗu. Haka Imamun Nasa'i ya sake fidda hadisin kamar da na faɗa, hadisi mai lamba 5380 da nawa biyu. Haka Imamu Ahmad cikin Musnad a wurare ɗaiɗai har huɗu ya nuna maka matsayin hadisi. Sai mu je ga hadisi na gaba.
باب الترغيب في السواك.
Babi sabon babi wanda ke magana akan kwadaitar da mutane kan cin aswaki. Na gaya muku sai da ya fidda hadisai nawa akan aswaki? Bakwai. Ku karanta da kyau a cikin farko. To ga hadisi na gaba, babin da ke magana kan at-targhib, kwadaitar da mutane akan cin aswaki da yin aswaki. Na'am.
قال أخبرنا حميد بن مسعدة ومحمد بن عبد الأعلى قال عن يزيد وهو ابن زريع قال حدثني عبد الرحمن بن أبي عتيق قال حدثني أبي قال سمعت عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال السواك مطهرة للفم مرضاة للرب.
To wannan hadisi shine hadisi mu na nawa? Hadisi na nawa? Madalla, mazajen da ke ciki guda nawa ne? Ina son ku saba da irin wannan tsarin. Ya ta ka riƙe yawan malaman da ke cikin kowane isnadi mutane nawa ne? Kenan ya zama nawa? Sudasi. Ko? Sudasi. Mutum biyu zai ka ce suna'i. In mutum uku ne? Thulathi. In su huɗu ne? Ruba'i. In su biyar ne? Khumasi. In su bakwai ne? Na? Suba'i. In su takwas ne fa? Famani. In tara ne fa? Tusa'i. In goma ne fa? To Imamun Nasa'i ne ke da mutane har goma cikin isnadi. Ushari ke. Araftun? Na gaya muku a baya suwaye ke da mutum uku. Imam al-Bukhari, Ahmad ibn Hanbal da Ibn Majah suna da isnadi guda na uku. Abu Dawuda da Nasa'i suna da ruba'i. Mafi ƙarancin Nasa'i guda huɗu ne. Waye cikin su ke da mutum biyu kawai? Wanda sai manzon Allah. Imam wa? Dalili. Kusacin lokacin sa na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Araftum? Tayyib. To wannan hadisi, na'am? Khumasi ne? Anya khumasi ne?
حميد بن مسعدة ومحمد بن عبد الأعلى عن يزيد وهو ابن زريع.
Da Ibn Zurai.
قال حدثني عبد الرحمن بن عتيق حدثني أبي.
A su nawa kenan? Aisha ba. Ai sai ka taba haddasa sahabin ai. Tunda ai annabi shine target din ai, shi ake so a kai gare shi ai. Madalla, sadaka idan ka koro rijal din, sahabin da daga shi sai annabi dole sai, saboda shi malamin annabi yake har ya kai gare shi ai. To dole sai ya bi ta kan waɗannan mutanen. To sahabi kuma shine ƙofar. To nan uwar mu na Aisha As-Siddiqa bint As-Siddiq tana cikin wannan isnadi. Ga mazajin Humaidu ibn Mas'ada shine Ibn al-Mubarak, cikakken sunansa kenan, Abu Ali al-Kunyarsa. Ya rasu a shekara ta 144. Imamun da sa'i ya wanke shi ce a fiqa, amintacce ne. Abu Hatim Razi da Imamu Zahabi duk suka ce saduq, mai gaskiya ne. Sai mutum na biyu Muhammad ibn wa? Ibn Abdul A'la, shine Abu Abdullahi San'ani Al-Qaisi. Ya rasu a shekara ta 145. Imamun Nasa'i ya yaba masa yabo mai kyau, athna alai khaira. Da Imamu Abu Hatim da Abu Zur'a Raziyan duk sun faɗi kalma ɗaya a kai, suka ce thiqa. Abu Zur'a, Imamu Ahmad ce ni cikin mutane masu hadda wanda ya mace ta haifa ban ga mutum irin Abu Zur'a ba. To ya ce wannan mutumin thiqa ne, amintacce ne, yarjaje ne. Mutum na gaba shine Yazid ibn Zurai' Abu Muawiya Al-Aishi, wasu na cewa Al-Aishi. Ana masa kirari da ɗan furen ƙanshin Basra, Raihanatul Basra, saboda kyawun iliminsa. Sukan ce wannan ai fulawa ne na garinmu, yabo ne. Yana cikin wannan isnadi. Ya rasu a shekara ta 182 ko 183. Imamun Nasa'i ya ce ai thiqa ne shi. Imamu Ahmad ibn Hanbal na Shaibani, ku ji me ce game da shi. Yace ma atqanahu wa ma ahfazahu ya laka min sihhati alhadith saduqun mutqin. Yace ka ai wannan mutum ma atqanahu, ai gwani na gwanaye ne a fagen hadisi. Ma ahfazahu, ai rumbun karatu ne. Kai ka more ya kai ɗalibin hadisi in ka samu hadisi ta hannunsa, me kake nema ta fuskar yabo kuma? To yana cikin wanda suke isnadin nan. Araftum? Sai mutum na huɗu shine wa? Abdurrahman ibn Abi Atiqin. Yana daga cikin jikokin Sayyidina Abubakar na Siddiq. Ba Quraishe ne, Taimi, madani, mutumin Madina ne. Imam Zahabi ya faɗa cikin Al-Kashif ya ce wuthiqa, ai wannan malami an aminta shi, an gamsu da shi. Ibn Hajar ya ce maqbul, ba shi da matsala, karɓaɓɓe ne. Shi kuma ce na samu daga babana. Wane ne baban nashi? Baban shi shine Abdullahi dan Muhammad dan Abdurrahman dan Abubakar. Sayyidina Abubakar yana da ɗa sunan shi Abdurrahman, wanda annabi ya gaya masa sallallahu ya ce ɗauki ‘yar uwarka Abdurrahman ka kai ta ta je ta fita daga Makka ta je ta ɗauko umra, shine masallacin Aisha, Tan'im kenan. To Abdurrahman ne. To shi Abdurrahman yana da ɗa Muhammad, Muhammad ɗin yana da Abdullah. To Abdullah shine baban shi wannan mutum Abdurrahman ɗan Abi Atiq. Araftum? Tayyib. Saboda haka shi ma fiqa ne. Shi kuma ya ce ya samu daga ainihin Aisha. Kaga an je matuƙa. Dan daga sahabi sai wa? Nana Aisha wane mutum? Ita ce maman Abdullahi. Tare da bata haihuwa ba. Bata haihu ba. To wani Abdullahi ne ake mata alkunya da shi ya jama'a? Abdullahi bin Zubair, ɗan yarta Nana Asma. Haka ne? Madalla. Ana kiranta Ummu Abdullah, Aisha, ‘yar Abubakar na Siddiq, uwar muminai. Uwar muminai.
Ta rasu a shekara ta 57. Lokacin da manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, Aisha tana shekara 18 ne kawai. Yarinya. Na'am. Ko kuma ka ce ta rasu shekara ta 58 ko baka ko takwas. Waye sallace ta? Abu Huraira. Shi ma yana sallatata baɗi shi ma sai rasu. Manya mutanen manzon Allah. Ibn Hibban sai ya faɗa game da ita, ya ce zaujatun Rasul, matar manzon Allah, wa Ummul mu'minin, uwar mu'mine. Ya ce as-siddiqatu bintu Siddiq, mai gaskiya ‘yar mai gaskiya. Ka ƙara mana kuma matan shugaban masu gaskiya. Kuma Az-Zahabi sai ce wa hiya afqahu nisa'il umma, duk cikin matan Muslim community ita ce kan gaba wajen ilimi. Nana Aisha. An gane ko? Sai ce kai wa manaqibuha jammatun, darajojinta sun fi ƙarfin a ƙirga. Wani ja'iri ya faɗi bakar magana game da Aisha a zamaninta, ja'iri lalatacce mara arziki. Sai ce kai ba uwarka bace? Sai ce ba uwata bace. Sai maganar ta je kunnin Aisha, ta ce wallahi ya faɗi gaskiya, dama ni uwar mumine ce ba uwar kafirai bace ai. Kaga amsa mai kyau. Ta ce wallahi laqad sadaqa innani Ummul mu'minin wa lastu umman lil kafirin. Wani mawaki ya yaba mata, ya ce la yuzkaru at-tuhur illa qila aishatun ramzun lahu wa huwa nurun fi muhayyaha nujilluha nutribu ad-dunya bi rawatiha idan bara bi kalami menene ashqaha. Sai ce nuratto karanto mana, ina jinka, karanto mana sharu, kawo baitocin, kawo baitocin inda mun yi da ku ai. Anxiety ko ka tuna mana, wa zai tuna mana baitoci? Masha Allah, ramzun lahu ha
نجلها نطرب الدنيا بروعتها إذا برا بكلام سوء أشقاها.
Nurattilul
وهي صفوا عن طهارتها ولا نبالي بصوت خاسر
Masha Allah, siddiqatun wa ibnatu Siddiq.
ليس لها مثل في سبايا في مزايا.
Wannan wani mawaki ne ya rera waƙa ya yabe ta. Duk wanda ya haddace waƙan, sati mai zuwa zan bashi littafi insha Allah. Amma kada masu haddace su wuce biyu. A to littattafai in suka kare fa, ai shine ai biyu faskan fassa. Yake cewa la yuzkaru at-tuhuru illa qila aishatun ramzun lahu wa huwa nurun fi muhayyaha nujilluha nutribu ad-dunya bi raw'atiha idhan bara bi kalami su'i ashqaha nurattilu al-wahya safwan an taharatiha ولا نبالي بصوت خاص انتاها صديقة وابنة الصديق ليس لها من مشبه في صبايا في مزاياها. Yake cewa la yuzkaru tuhuru, ba inda za a ambaci purity. In ka ambaci tsarki, tunana Aisha ita ce uwar tsarki. Tsarkin ma kusan adireshi ne a goshinta. Ba munafukai sun zarge ta bai wai tai kaza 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 kaza. Allah ya saukar da aya ya wanke ta, ya ce al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Allah ya wanke ta. Chapter number 22, aya number 26. Yace matayen banza na mazajen banza ne, mataye na nagartattu ne. Kenan Aisha nagartacciya ta shugaban nagartattu gaba ɗaya. Ka san shi a halakakku ne. Allah ya riga daki zukatansu ba sa gane gaskiya. To shine wannan mawaki, an ƙara minti 2, to mun gode. Wannan mawaki ya ainihin, ina jin mun zo ƙarshen hadisan ko? Ina son ku haddace baitocin ne. Ku faɗi la yuzkaru tuhuru illa qila aishatun.
Ramzun laha wa huwa nurun fi muhayyaha. Sami nujilluha nutribu ad-dunya bi raw'atiha. Idan bara bi kalami su'i ashqaha. Nurattilu al-wahya safwan an taharatiha. ولا نبالي بصوت خاسئ تاها. بصوت خاسئ. صديقة وابنة الصديق ليس لها. من مشبه في صبايا في مزاياها. Ku shiga cikin Google ku nemo. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, haka muke son ɗaliban ilimi su ringa haddace ilimi, su ringa kiyayewa, domin da ilimi kake zamantowa jagora. Ya ce fafasfa kullu hafizin Imamu. Je ka haddace, jagoran mutane su ne mata ilimi. Ai mun karanta ɗaya daga cikin rijal, an ce yana hadda kamar ruwa. Wane ne wannan? Hammad ibn Zaid. Cewa baya rubutu, hadisansa guda 4,000, amma kamar ruwa yake. To ba za mu zama kamar su ba, amma mu kamanta. To yan uwa masu girma, ina ganin ba fassara ba ko? To madalla. Wannan hadisi an samo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah ya ce, naji manzon Allah ya ce, as-siwaku matharatu, aswaki a kullum yake lirrab, kan janyo yardar Ubangiji. Suka ce saboda bakin da zaka ambace shi Allah yana so ka tsaftace shi, zai ja maka yardan Ubangiji. Kaga ba a ambaci wannan game da ainihin toothpaste ba. Ba inda aka ce alfurshatu mataratu, la la la, cewa aka yi aswaku. To ba za mu bar aswaki ba a sheku inda ke. Ka yi combining aswakinka da kuma brush ɗinka, amma ka sani aswaki shine kan gaba. Wannan hadisi kun ji shi da kuma ainihin a matsayin shi. Hadisi ne wanda ainihin ingantacce, kuma al-Imam Bukhari ya fitar da shi, ba shi kadai ba, da sauran malamai dakka na duniya sun fitar da hadisin. Ana ya kamata mu tsaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.